Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Daga Ƙananan Hukumomi. Shirin da kullum ke kawo muku bayanai game da al'amuran suka shafi ƙananan hukumomi 13 da yankunan rayuwa 18, har ma da wasu masarautun gargajiya duk a nan jihar Nasarawa. Shirin Daga Ƙananan Hukumomi na yau dai ya sauko ne a ƙaramar hukumar Karu, wato ƙaramar hukuma da ke da iyaka da wasu jihohi har ma da a babban birnin tarayya, wato Abuja. Kuma za mu tattauna ne da shugaban ƙaramar hukumar Karu. Da yake Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ranka dai za mu so ka gabatar ma'ana cikakken suna da kuma matsayinka.
Sunana Abubakar Aliyu Madaki. Lauya ne ni. Baya kaɗan nan ina a matsayin Director General na Nasarawa State Waste Management and Sanitation Authority. A yanzu na zama zababben Executive Chairman na Karu Local Government. Wato bayan zaɓe na ƙananan hukumomi da aka zartar sati da ya wuce, sai na yi emerging winner. So mai girma gwamna, wato His Excellency Engineer Abdullahi Alhaji Sule, ya rantsar da mu a lafiya mu 13 ciyamomi. Wato ƙananan hukumomi 13 kenan a Nasarawa State. Wanda a yanzu na yi resuming aiki yau, insha Allahu Juma'a zan rantsar da kansilolina.
Kafin wannan lokaci da aka zaɓe ka ka zama shugaban ƙaramar hukuma, wane ne Barista Abubakar Aliyu Madaki a taƙaice?
To, in zan fara tarihin Barista Abubakar Aliyu Madaki zai ɗau mana lokaci. To amma kaɗan daga ciki shine Barista Aliyu Abubakar Madaki ya fara aiki ne na ɗan sanda, kuma a sashin bincike ne duk rayuwan shi. Ya yi aiki a State CID Jos, ya yi aiki a Zonal CID Abuja, ya yi aiki a Zonal CID Lagos, ya yi aiki a shugaban enforcement na Federal Inland Revenue a Lagos, wato in charge of Western Zone kenan. Ya yi aiki a EFCC tun daga 2008, I mean 2003, ya samu break 2008, 2011 ya sake koma EFCC a yanda shi ne shugaba na binciken wato economic governance, abin da ya shafi gwamnati kenan, wato finances na gwamnati. Shi ne ya shugabanci wannan sashi a bincike, ya kuma shugabanci financial fraud, wato contract su menene nan, procurement fraud. To ya shugabanci wannan sashi.
Batun kulawa da harkokin zamba na kuɗi.
A kuma lokaci da aka kafa kwamiti na binciken sashen security a ofis na National Security, ya shugabanci wannan bincike ɗin baki ɗaya. Daga nan ya dawo bayan shekara 2020 kenan.
2020, eh.
Ya bar wannan EFCC ya dawo a jihar Nasarawa a yanda aka ba shi Director General na Nasarawa State Waste Management and Sanitation Authority, wanda a wannan matsayi ne har ya samu ya tafi zaɓe na ƙananan hukumomi. Allah ya ba shi sa'a ya samu nasara, ya ci matsayin shugaban ƙaramin hukuman Karu.
Wanda a yanzu shi ne ya fara. Ana kuma roƙon Allah, yanda ya fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya ba da zaman lafiya a wurare, kamar yadda shi mai girma a kullum yake cewa in an samu zaman lafiya, to duk abin da ake nema a rayuwa za a iya samu. Shi yasa in ka duba za ka tarar cewa sashinmu na Nasarawa tana ɗaya daga cikin sashi a Najeriya wanda suke bacci idonsu biyu a rufe, saboda ƙwarewan shi mai girma a yanda yake tafiyar da mutane. Saboda Allah ne ke wannan. Saboda haka security aikin kowa ne. To ya iya har ya kawo kawunan mutane muka zauna lafiya. In ka dubi zaɓen nan da aka yi, an yi shi lafiya, ko da yake an zauna an sasanta cewa to wannan aikin mutum ɗaya ne zai yi shi, kuma kamar mutum 15 ko 16 in kuka fito, ai dukanku ba ku ne duka za ku yi ba. To amma sai ya kawo tsari, ya ce to tun da ya zama haka, ku duduba ku tantance, wannan ya zama shugaba, wannan ya zama mataimakin shugaba, wannan ya zama sakatare, saura kuma insha Allahu in Allah ya yarda, in Allah ya yarda an shiga ofis inda wayansu abubuwa da za a yi, tunda duka wanda ya siya wannan takarda na neman zaɓe ya cancanta. A makaranta ya cancanta, a experience ya cancanta, a rayuwa ya cancanta. Saboda haka a tafi a duduba, wanda ya samu wannan, wannan ya samu wannan, wannan ya samu wannan, tunda gwamnati tana da girma. So kaga har muka zauna gaba ɗaya, yanzu baka ji komai ba, an gama zaɓen nan lafiya, ko kuka ba mu ji wani yayi ba.
Haka. A ranka daɗe, an ce baka a cikin layi ko jerin 'yan takarkarun da suka tsaya takara lokaci ake maganan zaɓukan fidda gwani. Yaya Barista Abubakar ya ji lokacin da aka ce shi ne tabbataccen wanda zai ba jam'iyyar APC takara a shugabancin ƙaramar hukumar Karu? Ya ka ji a wannan rana, ya ka ji a zuciyarka?
To, na farko tukun, ba abin da ka yi shiri ne ba. Na biyu, ka yarda da Allah, da cewa kullum ka fita addu'anka shine komi kyan abu, komi daɗin abu, in ba shine alheri a gare ka ba, Allah ya sauya maka da mafi alheri. Ka san kuwa wannan lokacin ka ce Allah ya sauya maka da mafi alheri, to ka yi baka san abin da Allah zai sauya maka da shi ba.
Gaskiya.
So da Allah ya sauya mun da wannan, sai na ga cewa tunda yin Allah ne, babu damuwa, bari mu gwada mu gani, tunda shi Allah da ya baka shi ya san me zai yi da kai. Saboda haka sai na yarda na karɓa. Wanda a yanzun nan shine nake neman Allah ya taimake ni kamar yadda ya bani, ya nuna mun hanyoyi, kar ya bar ni da iyana.
Hakan. Shugabanci wani abu ne mai matuƙar wahala. Ranar da aka rantsar da kai a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Karu, wannan rana ne aka ɗaura maka babban ragama mai matuƙar nauyi. Wanne shiri ka yi na ɗaukan wannan nauyi? Ya ka ji? Wane ɗawainiya za ka yi da 'ya'yan ƙaramar hukumar Karu?
Wato na farko, na yarda da Allah. Na biyu, na tuna cewa da wanda yake rami, da wanda ba a ganin shi, da wanda ake ganin shi, da mai kuɗi, da wanda yake da addini, da wanda bayi da addini, duka suna wuyanka. Kuma kana da wakilai. Saboda haka dole ka yarda da wakilanka, ka kuma gaya musu su shiga lungu-lungu da saƙo, tunda su wakilai ne, su jiyo labari, abubuwa da suke damuwan mutane, su zo su sanar maka. Su duba menene damuwan mutane, kamar ta su maganan hanyoyi, maganan su ruwan sha, maganan su damuwan masu kiwo da masu gonaki, dukkan su ji wannan labarin sai su kawo maka. Kuma na farko tukun dole ka zauna ka yi nazari. Tunda ba wuri ne da ka sani ba, dole ka zauna Ka ji, ka dubi menene ke ƙasa. In ka ga abin da yake ƙasa, sai ka ɗora daga cikin abin da yake ƙasa. Ba za ka yi hanzari ba. Dole ka zama mai jin yawan jin magana, ka ji magana, amma ka yi magana kaɗan, saboda ka ji damuwoyin mutane. Tunda mutum zai kawo damuwan shi ne, in ka riga shi magana, to kaga sai ya bar nashi a cikin shi. Saboda haka dole ne ka zama mai jin magana, ka zauna ka saurari mutane kamar yadda gwamna yake yi. Zai iya ɗaukan awa 1 yana jin ka. In ya gama jin ka, maganan shi duk bai wuce layi biyu ba, sai ka ga ya solve maka problem. Saboda haka mu muna koya daga wannan. In Allah ya yarda, duk ababen da yake yi, in Allah ya yarda za mu bi, tunda masu kyau ne, duka gaba ɗaya masu kyau ne. Ni ban ga wani abun damuwa ba, insha Allah.
Barista, al'ummar ƙaramar hukumar Karu da sauran makwabtan ƙananan hukumomi sun ɗaga maka tuta a ɓangaren kulawa da abin da ya shafi cin hanci da rashawa, inda suna maka lakabi da cewa mutumin da baya son zamba, ganin cewa ka ƙware a wani ɓangare dai, ka daɗe kana aiki a wani ɓangare, gashi ka kama shugabanci na ƙaramar hukuma, kusan ƙasa ne a irin ayyukan da kai a da. Ka yi aiki a tarayya, ka yi aiki a jihar, yanzu ka dawo ƙaramar hukuma. Wani tabbaci za ka ba 'ya'yan ƙaramar hukumar ka na cewa a zamaninka babu zamba, babu rashawa, babu wato babakere ko handama da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ganin cewa kun samu cikakken cin gashin kanku?
To, a wannan lokaci yana da kyau ka fahimtar da su. Maganan mutum bayi da sana'a ya zauna kawai cewa ya zo a bashi kuɗi saboda kuɗin siyasa ne, dole a kiyaye su. To, amma yawanci dole sai ka fahimtar da su cewa ga tsari mai kyau, wannan tsari bayi da kyau. In suka fahimce ka, to sai ku ji daɗin aiki tare da su. Ka dawo da kanka kamar yadda su suke, saboda ka saurare su. Dan in kana wucewa da security a cikin mota, suna ganin mota mai kyau ka shiga, dole ne ka sauka a cikin mota. In ka gansu, ka shiga cikinsu. In ka shiga cikinsu, damuwoyinsu za su iya gaya maka, kai ma za ka iya gaya musu damuwoyinka. Daga nan za su fahimce ka. Kafin mutum ya yi abin da kake so, sai ya fahimce ka. In dai babu communication, wato muna kiran communication, in babu communication, to akwai damuwa.
Sadarwa kenan.
Saboda haka dole ne ka nemi saduwa da su, ka fahimtar da su, su fahimce ka. Wato ku yi communication kenan, ku gane da junanku. To kuma wannan sai ka yi hankuri, ka yi ƙoƙari ka yi sensitizing ɗin mutane a hankali don su fahimce ka. Kana da wakilai wanda suke wuraren nan duka, ka kuma fahimtar da su yadda za su fahimtar da wayannan mutane. Mutane mu ba masu zama ne haka ba su nemi abin da za a ba su su ci. Yawancinsu suna da ƙoƙarin aiki. To sai ka ƙara musu, jaddada musu cewa tafiya nema abin da za a cin nan, mu dai mu yi ƙoƙari mu ba da security, mu yi ƙoƙari mu ba da ruwan sha. In dai har Allah ya kawo hanyar, muna da kuɗi, muna da hanyar shi, duk mu yi musu hanya. Saboda haka in ka ɗau kuɗin, sai ka zo ka gina gidanka, ka gama gina gidan, kana ciki, sai gidan ya rushe da kai, ka mutu, ya za ka yi?
An samu
Saboda haka tunda kana zaune ne, Allah ya baka wannan abu. Saboda haka ka iya sani cewa Allah yana iya kawo a duk lokaci da za ka yi tunani, ka yi tunani mai kyau, ka yi tunani mummuna, positive da negative. A kullum kar ka zauna kawai a positive ko negative. Saboda haka tunani mu shine, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, har muna da dukiyar mutane a hannunmu, za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu tsare shi.
Haka. Wasu na kallon ƙaramar hukumar Karu a matsayin ƙaramar hukuma mafi ƙarfin tattalin arziki baya ga babban birnin jihar Nasarawa, ganin cewa ana haɗe da Abuja, kusan wani babban kashi na al'umma mazauna wani yanki na birnin tarayya suna zama ne a Karu. Akwai batun lamarin ƙarancin tsaro, sannan akwai batun tattalin arziki na ababen hawa, akwai batun cinkoso. Ta yaya Barista Abubakar zai bi ya san ya gani cewa an kawo ƙarshen matsaloli na tsaro, na cinkoso, kuma an samu kuɗin shiga yadda ya dace?
Kamar yadda na gaya maka ne, za mu yi tsare-tsare. Daga cikinsu shine tsarin security, tsaro. Za mu nemi mu yi zama da agencies na tsaro, mu zauna mu ɗauki mataki yaya za mu yi mu bi. Kuma labari, za mu nemi jin labari, za mu nemi mai angoyi, za mu nemi sarakuna, za mu zauna tare da su bakin gwargwado.
Da sani na a security, duk in Allah ya yarda zan fahimtar da su da yanda za su samu labari, da yanda za su kawo labari, da yanda za mu tace labari. Kuma dole za mu kiyaye, don ba ni son ka in kawo ƙaranka a kan wani abu. To mu ma za mu tace mu gani, ba don an kawo labarin mutum kawai ka je ka durmushe mishi ba. Sai ka nemi ka yi bincike. In ka yi bincike ka tabbatar cewa ga hali da yake ciki mummuna ne, to a samo shi. Ba wai don kawai a punishing nashi ba, don shi ma a fahimtar da shi da cewa wannan abin da yake yi ba mai kyau ba ne, barin shi ya fi alheri a gare shi. Insha Allah za mu ɗauki mataki. Za mu samu, kamar yadda na gaya maka, sarakuna, mai angoyi, su DPO DPO, su OC OC na outstations da sauransu, su DSS, su vigilante, su civil defense, duk wayannan mutane, Federal Road Safety, duka za mu haɗa kanmu waje ɗaya saboda mu tabbatar cewa mun samu tsaro. Wannan kenan. Maganan tsarin kuɗaɗen shiga, za mu tabbatar da cewa kuɗaɗen shiga mun buɗe musu account na musamman. Ba za mu yi account guda biyu ba, za mu yi account guda ɗaya wayanda wayannan kuɗaɗen za su shiga. Su ma tsarin state suna da nasu kaso a karɓan kuɗin haraji a yanda kake. Za mu nemi zama da state, wato revenue kenan na state, mu zauna mu yi tsari yanda kowa zai samu nashi aiki, kowa zai samu nashi aiki. Shi ma wajen aiki na da na bari, su ma suna da haraji da suke karɓa, irin na kwashe shara ne ko kuma na fumigation, ko kuma na fumigation, irin a duba gidajen mutane a yi fumigating da sauransu.
A saka magani don a kashe kwari da sauran abubuwa masu cutarwa.
Yawa, magunguna ya kashe kwari da sauransu. To, duk wa'annan za mu zauna mu yi tsari, kowa ya tsaya daidai yadda yake, su ma local government su tsaya daidai yadda suke. Sa'annan sai mu yi synergy, dukkan mu sai mu zauna wuri ɗaya, sai mu tsara yaya aikin zai mana kyau. Abin da za mu yi kenan insha Allah.
Mu koma batun yankunan karkara. A ƙaramar hukumar Karu kuna da karkara, yankunan ƙauyuka da dama. Idan aka duba yankin rayawa ta Fanda, akwai ƙauyuka sosai, haka ma yankin rayawa ta Karshi akwai ƙauyuka sosai. Ta ya Barista Abubakar zai kula da mutane masu zama a yankunan karkara, ganin cewa suna da matsalolin da suka shafi titi, ruwan sha da sauran tallafin gona, ba su cika damu da wutar lantarki ba idan na karkara ne da gaskiya? Ya za ka kula da su wurin fahimtar da su ko wurin yi musu abin da ya dace a karkara?
To, alhamdulillahi, daidai ruwa daidai gari. Muna da wakilai wanda aka zaba. Duk wuraren nan da kake kira suna da wakilinsu. Insha Allahu wakilinsu zai ji kukansu, koke-kokensu. Akwai wanda ni da kaina zan tafi. Akwai wanda ni da kaina zan tafi. In je in ga, in tabbatar cewa wannan abun haka ne. In yayi yawa, inda wani damuwa da sauransu, zan bar ofis ɗina zan tafi. Amma yawanci dole wakilansu su kawo mana damuwoyi mutanensu, mu shimbiɗa a kan tebur, mu ga wanne ne za mu ɗauka, wanne ne za mu bari, wanne ne za mu ɗauka. In mun ɗauki wannan yau, sai mu ɗauki can gobe, jibi mu ɗauki nan, mu tabbatar cewa ko'ina ya samu presence ɗin gwamnati. Insha Allah za mu yi wannan. Tunda kai ai ba kai kaɗai ne ba, akwai wakilanka, kuma dole ka yarda da su, dole ka ba su aiki da za su je su yi, kuma dole su kawo sakamakon bincike da suka yi.
A ƙarshe, na ji wani na cewa za a zo a sha rawa a yi ganga, ka ce ba hakan ba ne. Me kake nufi da hakan?
To, dalili da ya sa na ce haka kuwa, ruwa ne ya sauko, sai ka ɗauki fatanya za ka je gona. A wannan lokacin da ruwa ya sauko ka ɗauki fatanya za ka gona, za ka aiki ne. Kaga babu ganga, babu jin daɗi, babu wani abu, za ka kai aiki. A lokaci da kake aiki, sai masaranka ko dawanka, sai ka gan shi yayi kyau, ka gan shi yayi kyau, kaga a lokacin za ka fara rawa. In lokaci da ka je ka kawo wannan dawan gida kuma, za ka yi kunu, sai a zo kuma a zauna a sha a yi rawa. Amma yanzu mun fara ne, ba mu san me za mu je mu tayar ba, sai mu fara rawa. Muna rawan mene? Rawan za mu ɗibi kayan gwamnati ne ko yaya? Saboda haka babu wani, ni ban cika son, ban ce mutane ba za su ji daɗi ba.
Ɗan adam dole ne in wani abu ya same shi na murna, akan zuwa masa murna. In mummuna ne ya same shi, haka ake zuwa, amma kar a wuce gona da iri. Ba mu riga mun je ko ba.
Cikin dakiku 30, ranka daɗe, ka ɗauki nasararka a matsayin nasara mai tare da ƙalubale, ko ka ɗauki nasararka a matsayin nasara zalla wadda babu ƙalubale?
A'a, babu yadda za ka yi ka ce nasara babu ƙalubale. Kai baka san abin da za ka tayar ba. Saboda haka ba ka iya cewa babu. Kana iya haɗa biyu. Akwai yadda za ka samu damuwa, akwai yadda ba za ka samu damuwa ba. Sai ka yi tunani yadda na samu damuwa yaya zan yi. Sai ka yi tunani yadda ban samu damuwa ba yaya zan yi. Sai in ƙara a kan rashin damuwan nan. Sai in yi gyara a wannan damuwan. Abin da za mu yi kenan.
Me kiranka zuwa ga matasa?
Matasa su ne manyan gobe. Duk abubuwan da muke yi ana yi saboda su ne. Kuma babban abu da nake ciki shine maganan a je a yi karatu. Babban abin da muke ciki shine a bar shaye-shaye. Saboda a yanzun nan ni ne shugaban Keffi Development Foundation, wanda muka kafa 1994. Wannan ƙungiya da muka kafa babu addini, babu kabilanci, ko daga ina ka zo za ka shigo ƙungiyar. Mun gina babban makaranta wanda a yanzu mun yi graduating set na student wajen guda takwas. A yanzu muna da lecturers a university wajen guda bakwai daga wannan set. Muna da likitoci da sauransu. Kuma a yanzu mun gina wajen horar da irin masu ɗan taɓa ƙwayoyi da sauransu, rehabilitation kenan. Mun gina, yanzu muna ƙoƙarin mu a yi commissioning ɗin gurin. Saboda haka abin da muke kira ga matasa shine a bar shaye-shaye, a dawo da hankula. Da shaye-shaye muke yi, da a yau babu wani da zai kira sunanka. Da shaye-shaye muke yi, a yau babu wani mai ce duk wani abin da kake yi yanzu da muke electronic world, za ka ga cewa sunanka ya shiga. Kuma in sunanka ya shiga, baka san inda daidai ne ina ne sunanka zai tsaya ba. Kana wucewa an kaga mutum yana tangaɗi a hanya, za ka ga an ɗauki hoton shi. Kan ka ce kwabo za ka gan shi a intanet. Saboda haka muna roƙon su su zo mu haɗa kai mu tafi tare. Gwamnati na na matasa ne, gwamnati na na manya ne, gwamnati na na sarakuna ne. Duk mutum da ka sani, da nakasasse da wanda yake da lafiya, duka muna neman gwamnatinmu ya zama gwamnatinsu.
Abokanan siyasarka wanda kuka yi takara, wasu kuma wanda suka taimaka maka, wanda suka yi wani ba da gudunmawarsu, cikin dakika 30, wani kalmar godiya za ka yi musu? Har ma da gwamna.
Wallahi, wallahi ina godiya sosai. Na farko game da wanda suka yi takara, muka yi takara tare da su. Gaba ɗayansu mun tafi campaign ɗina tare da su, mun dawo lafiya tare da su. Baccin haka sun kashe dukiyansu a kan tafiye-tafiye, ɗaukan motoci a kan wannan tafiya. Na gode musu. Abokanai na kamar wayan mutanen Mararaba, mutanen cikin Karu, mutanen Keffi, mutanen Kokona, mutanen Akwanga da sauran wurare a jihar, kamar ni wannan campaign da aka yi, in ka gani babu irin mutum da ba za a gani ba. Har da Turawa ma sun zo wannan campaign ɗin. Saboda haka ina musu godiya. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa tare za mu yi wannan gwamnatin tare da su. Kuma mu kawo wa mutane dividends na democracy. Na gode.
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Ƙananan Hukumomi. A madadin kowa da kuma musamman waɗanda kuka ji muka tattauna da shi, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Karu, Barista Abubakar Aliyu Madaki, wanda aka fi sani da Abu Police, sai wanda ya sarrafa mu sauti a na'ura, Safwan Umar Aliyu, sai ni da na naɗi shirin a faifai, na tace, na shirya, na kuma gabatar. Sunana Usman Muhammad Yelo, nake cewa mu kwana lafiya.